A wannan makon ne Najeriya ta yi bikin cika shekara 25 da dawowar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki. A jawabin da ya yi wa 'yan Najeriya na zagayowar ranar dimokuraɗiyya a ƙasar, Shugaba Bola Tinubu ya ce matakan tayar da komaɗar tattalin arziki da gwamnatinsa ta ɗauka za su ci gaba duk da wahalar da suka janyo a ƙasar. Sannan ya sha alwashin aikawa Majalisar Dokokin ƙasar wani sabon ƙuduri na albashi mafi ƙaranci.
I understand the economic difficulties we face as a nation right now.
Na fahimci wahalhalun matsin tattalin arziki da muke fuskanta yanzu haka a ƙasar nan.
Our economy has been in desperate need of reform for decades.
Tattalin arzikinmu na matuƙar buƙatar garambawul tsawon shekaru.
It has been unbalanced because it was built on flawed foundations and over-reliance on revenue from.
Sauye-sauyen da muka fito da su na da manufar tabbatar da samar da ƙaƙƙarfan tubali na bunƙasa a nan gaba.
There is no doubt that the reform has occasioned hardship.
Babu ko shakka waɗannan sauye-sauye sun haifar da wahalhalu.
I feel your pain.
Ina sane da halin ƙunci da kuke ciki, amma har yanzu da akwai sauran gyare-gyare da suka kamata domin gyara tattalin arziki na tsawon lokaci, ta yadda kowa zai sami kaiwa ga damar tattalin arziki, adalci da kuma ladan juriya da gwagwarmayarsa.
Yet they are necessary repairs required to fix the economy over the long run so that everyone has access to economic opportunity, fair pay, and compensation for his endeavor.
To a game da cikar Najeriya shekara 25 da dawowar mulkin dimokuraɗiyya, mun ji ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar a Abuja a game da ci gaba ko akasin haka da dimokuraɗiyyar ta kawo.
Gaskiya demokaradiyya alhamdulillah, farko dai an ga ci gaba, amma yanzu 'yan shekarun nan kuma an samu matsala saboda rashin tsaro ya yi yawa. Ana cikin matsaloli yanzu gaskiya, amma farko an ga ci gaba, amma yanzu kuma abubuwa na yin ƙasa.
To gaskiya ni ban ga har yanzu zuwa yanzu ban ga wani ci gaba da aka samu a dangane da haka ba. Maganan gaskiya kenan, sai dai kawai muna fatan a samu sauyi nan gaba insha Allah.
Kaga rashin tsaro na addaban mu, talauci, rashin aikin yi, rashin sana'o'i ga su nan barkatai ne. A matsayin mu na matasa 'yan Najeriya ya kamata a ce duk muna da irin wa'annan ƙofofin. To duka ƙofofin sun kulle. Sakamakon mene? Cire wa'annan lamuran da aka yi na subsidy da sauransu gaskiya ya ƙara jefa ƙasan a cikin wannan ha'ula'i gaskiya.
Daga 1999 da aka dawo mulkin demokradiyya zuwa yanzu akwai ci gaba da yawa. So amma an samu matsaloli kuma da yawa wayanda kowa ya san yadda ake ciki yanzu, matsalolin tsaro da kuma dai yanayin yadda tattalin arzikin ƙasan ya samu matsaloli dai da yawa. Saboda yanzu in ka kalla 5,000 ba ta mutum komai. We are living below $1 a Najeriya. Da yawan mu muna living wannan ne. Yanzu masara in za ka siya fa, masara ta ci wannan ba ta 200, daga 500 sai ka ji ana cewa 600. So gaskiya an samu ci gaba sosai, amma kuma akwai rashin ci gaba da yawa da aka samu gaskiya, musamman ma ta ɓangaren tsaro da kuma tattalin arziki.
Shekara 25 dai ina ganin akwai abubuwan da na gani da wayona wanda zan iya ba zan manta da su ba. Na farko, dimokuraɗiyya, alhamdulillah mun same ta, amma ba wani ci gaba. Tun da gani matashi ne, a shekara 20, a shekara 18 da ya wuce na gama secondary school, na je na yi diploma, amma ba ni da aikin yi. Dimokuraɗiyya bai mana rana ba. Yanzu ga matsaloli da suke faruwa a yankin arewa, duk ya kamata dimokuraɗiyya a magance mana waɗannan abubuwa, an kasa magancewa. Dalili na kuwa shine yanzu daga nan Abuja idan zaka tafi Jos, tashin hankali kake fama, kana shigan mota hankalinka ba a kwance yake ba, saboda rashin tsaro da sauran matsaloli irin na kan hanya. To kaga dimokuraɗiyya bata mana rana ba.